Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri, kashi na 6. Ya miƙe don nufin ficewa, Mami ta masa nuni da ya koma ya zauna. Komawa ya lanƙwashe ƙafafu gami da tsira mata ido cikin neman sassauci. Hancinsa ta ja ya saki numfashi tare da sake narkewa zuwa kalar tausayi. Yallaɓai, a kira mai ruƙiya a yi ma yaronka domin lamarinsa ya yi kama da mai shafa shiɗanin aljanu. Ai kam hakan za a yi mai Fulani, domin nima mafarki na na hasko min yana da shafar jinnu ɗin. Wallahi bana da komi, ku yarda ina cikin azal ɗin ƙaddara ce. Ya ambata cikin hanzari yana sake kama hannun Mami Fulani. Babana, ta yaya za mu gamsu da haka? Alhali ka bijirewa raya sunnar manzon rahama bayan kai ma ta nan ka zo duniya. Zan yi aure Mami, wallahi zan yi. Ku dai ci gaba da yi min addu'ar haɗuwa da zaɓin ruhina. Haɗa idanu Fulani da mai martaba suka yi suka jinjina kai domin hasashen su ya tabbata kenan. Sadauki bai son auren haɗi kamar yadda suka riƙa yi masa. Har zuwa yaushe za mu ga zaɓin naka babana? Shiru ya tsawon lokaci bai da niyyar amsawa. Oke, tashi ka tafi, gobe da safe ka zo, ina son ganin ka. Na san zuwa lokacin ka samo amsar tambayar Fulani. Dan ni ma ina dakon jin lokacin bayyanar zaɓin ruhin naka Aliyu. Godiya ya masa tare da miƙewa a natse ya fice, sai dai kallo ɗaya za ka yi masa. Ka hango jikinsa a sanye yake. Karo suka yi da juna kowa ya dafe goshi inda suka bugu kai suka zuba wa juna manyan idanunsu da suka gada wurin mai martaba Sarki Abdulhakam. Kai makahon ina ne da kake tafiya baka kallon gabanka? Sardauna ya ambata cikin kaushin murya domin jin labarin zuwan Sadauki turakar mai martaba. Ya ɗaga hankalinsa don burinsa su ci gaba da fushi da shi, abin da zai ba shi damar hawa karagar mulkin Mungaye hankali kwance domin ya gama cika sharuɗɗan zama sarki tunda yana da aure da albarkar auren, wato haihuwa, yayin da Sadauki yake fanko a wannan fannin. Rabe shi Sadauki ya wuce ba tare da ya tanka masa ba domin tankawar shi naushi ne lamarin da ke gujewa faruwarsa, da in har ya saka wa Sardauna hannu sai ya suma kuwa. Wannan lamarin ya samo asali ne tun suna yara, duk in faɗa ya haɗa su to Sadauki sai ya sumar da Sardauna da zarar ya kai mishi duka. Mara amfani, mai aure saki kawai, mijin aljana. Kalaman sun ƙona ran Sadauki amma duk da hakan bai sa ya waiwayo ba. Kai ne mara amfani, wawa mai fuska biyu kawai. Kai Imam, ka taka a sannu ko in an tayo ƙanwarka gida a satin nan na angwance da mata huɗu a lokaci ɗaya. Wanda ya fasa an tayo ta ya raina kansa da mai dattin ɗan kwalinsa kuwa. Umma kake zagi saboda baka da hankali? Ga kanan babban mara hankali, gaban banza mara amfani. Saurayi na Imam a fusace shi kam ya gyara tsayuwa. Na jiran ya shigo shi ganin haka sai Sardauna ya ja baya juya ya nufi sashen Umma. Na aikin bambaɗin faɗa. Yana aikin bambamin faɗa. Dariya Imam ya kwashe da shi ya furta, matsoraci kawai. Kuma ka sani ka lusari irin ka ba zai taɓa zama jagorar babban masarauta irin ta Mungaye ba. Juyowa ya cike da ɓacin rai, ai kam Imam ya yi masa gwalo sai ya watso masa da ƙuwa. Imam ya zabura kamar zai biyo sa. Sardauna ya kwasa da gudu ya ɓace. Dariya Imam ya sake kwashewa da shi har da tafawa. Sadauki da ke hangen abin da ya faru shi ma murmushi yana Allah wadai da sokancin ɗan uwansa Sardauna. Ga dai shi a fuska da cikar zati kamar jarumi, amma sai dai ko wata macen ta fi shi ƙwanjin iya kare kai. Ka bari kawai sarkin gobe, shi yasa nake baƙin cikin bashi auren Khadija da aka yi domin ta fi shi komai na jarumta. Ni dai Allah ya sa kada yaransu su yi gadon mugun abu na zamowa sokaye a cikin tsararrakin su kamar yadda ubansu ya kasance. Duka Sadauki ya kama Imam cikin cewa baka da dama fa brother. Ba za ka gane haushin da nake ji ba ne ba na wannan haɗin auren da aka yi da sokon can. Ka ganka da neman magana, ni kam taho mu je na yi wa mami sayayya. Da kyau mutumina, bisa alamu an karɓi tubaka. Murmushi kawai Sadauki ya mai nuni da ba shi da tabbacin hasashensa. Ai kam cikin jin daɗi Imam ya rungume sa, daga bisani ya sake sa. Suka jera zuwa inda ake ajiye motoci cikin nishaɗi. Sai da suka hau kan titi sannan Sadauki ya kalli Imam cikin rashin wasa ya ce, ya kamata zuwa yanzu kai da Sardauna ku dawo natsuwarku, ku daina abu kamar yara don kun zama iyaye ko ba ma haka ba surukan juna kuke, tunda kamar yadda kake auren yadda yake auren ƙanwarka haka kai ma kake auren ƙanwarsa. To please aminina, ka daina biye masa kuna raba hali, ka zamo tamkar ni yadda sam baya gabana komai zai yi man ban tanka shi dan bai kai matsayin na tsaya ɓata lokacina da shi ba. Haka ka riƙa duba girman dangantakar ku da juna na zamawa daga tsatso ɗaya. Ok, insha Allah zan jarraba ɗauke kai, amma fa Aliyu ka sani yayanka bai da tunani, ɗazun fa ce min yayi wai zai an tayo Khadija gida.
Ya angwance da mata huɗu rana ɗaya. Ƙarya yake domin na samu labarin ko Khadija haƙuri take da ragwantakarsa, kawai ya ambata ne don ya ɓata maka rai, kuma ya yi nasarar hakan tun da gashi nan ka biye masa kun yi shiririta. Kai Yarima, yaushe ka samu labarin Sardauna rago ne a turaka? Kai dai zauna nan, ana batun arziki kana can kana shiririta. Ban san raina hankali fa Sadauki. Shin kai da ba mata gare ka ba, ta ina aka zauna tattauna lamarin masu iyali da kai? Zancen kake so, na bar maka to. Allah baka isa ba, sai ka fitar da ni duhun nan. To tafi ka tambayi mami gaskiyar zancen, domin a bakinta na ji, in shi ma Musa min za ka yi to bismillah. Idanu waje Imam ke kallon Sadauki, yayin da shi kam ya tsare gida ya ci gaba da tuƙinsa hankali kwance. Shin kana nufin ita Khadija ta iya zuwa gaban mami da zancen bata gamsuwa da mijinta? Kai kada fa ka dame ni da zancen banza na kwanciyar auren masu iyali. Ai wallahi baka isa ba, tun daga ta kallo zancen baka isa ka waskewa ba, sai ka feɗe min biri har wutsiya. Ai za ka iya shaƙe ni in na jiyo ƙamshin barzahu na ambata maka gulmar da kake son ji. Kaga malam, dawo hankalinka, ina sauraron ka. Kaga Imam, zan ci maka mutunci, sannan in kai ma ragon ne ai sai ka sanar min mu tafi neman magani kafin matarka ta raina ka. Allah ya tsare ni mugun ji da mugun gani. Ina taya ka murna da ka tsallake sharrin basir. Sadauki da magana a bakinka fa, please tell me menene haka? Banza Sadauki ya masa har zuwa suka isa babban mall ɗin da ke ɗauke da tambarin Fulani Store, wanda wurin ya zama mallakin Mami Fulani. Duk nacin Imam akan sanin gaskiyar labarin Sadauki ya yi kunnen shegu da shi. Suna shiga ya juyo ya auna ma Imam mugun kallo. A take ya tsuke bakinsa domin jinin sarautar ya motsa. Kan dole ya mubaya'a duk da shi ma da ba baya ba ne ba wurin nuna mulkin, sai dai sahun giwa ya take na raƙumi. Turaruka masu tsada ya ɗaukar masa kowa set huɗu, sannan ya zarce wurin lafa ya zaɓa ma Mami Fulani masu kyau. Kana ya dawo wurin takalma ya ɗaukar ma mai martaba kalan na sarakuna, ita ma Fulani ya siya mata. Daga nan ya soma zaɓa ma ƙannensa duk abin da kowa ya fi so suka fito tare da barin kayan a kai mashi gida. Yawo Sadauki ya soma yi da su a birnin bai ko duba dare sakamakon birnin ya cika da hasken sola ta ko'ina. Sannan duk inda suka ratsa sai masoya sun yi masa kirarin da sarkin gobe mai birnin Mungaye da yardar Allah. Inda Imam zai fito ya masa yayyafin kuɗi sannan su wuce. A ƙarshe suka dawo masarauta da misalin ƙarfe 1:30 na dare. Har bakin gidan Imam ya kai shi ya ga shigarsa ciki, sannan ya nufo sashensa cike da jin barci. A gajiye ya fara saman kushin yana mai mai da numfashi. Zuwa can ya kai hannu saman mararsa. Idanunsa lumshe yana yamutse fuska. Dan hakan ya guje mawa shi ya sanya yayi ta gararan ba da su har dare ya tsala. Ashe a banza fitilar na nan maƙale da shi. Tsaki ya ja yana mai tausayin kansa. Tamkar koyaushe ta bayyana cikin shigar ɗaukar hankali ta zauna gabansa tana jifar shi da shu'umin murmushi. Motsawa ya tashi zaune da kyau ya tsira mata ido cike da buƙatuwar kasancewa da ita. Duk da a ƙasar ransa baya maraba da lamarin, amma gangar jikinsa ya kasa bashi haɗin kai. "Who are you?" Ya furta cikin shaƙewar murya gami da matse cinyoyinta. "Your wife." Ware idanu yayi ta ƙyalƙyale da dariya gami da huro masa iskar bakinta wanda ke ɗauke da wani ƙamshi na musamman. Shine ke kuma haukata shi matuƙa. A gigice ya nufe ta hankalinsa a tashe cikin son kasancewa da ita ko ta halin ƙaƙa. Tashi ta soma ja da baya ya kai mata cafka. Ta zame ta zama haske ta ɓace ɓat tana ci gaba da yi masa dariya wanda ke sake hautsina masa lissafi. Toshe kunnuwan sai amma sai ya ji dariya tamkar tana sake ƙaruwa, sai ya cire hannun cikin fuskar da iska mai huci ya ce, "Na rantse idan kika sake shigowa hannuna a karo na biyu sai na illata miki rayuwa. Ba aljana kike ba ko ifritiya ce ke, sai na gana miki azaba mai raɗaɗi fiye da wanda kike gana min." Ya ƙara furucin cikin kaiwa iska naushi. Ta saka ihu cike da tantiranci, ya ja tsaki mai ƙarfi ya nufi bathroom tamkar zaki ya sakarwa kansa ruwan sanyi. Ya ɗauki mintoci 20 tsaye ruwan na dukan shi sannan ya fito jikinsa na ɗigar ruwa. Dan ko kayan jikinsa bai cire ba ya nufi firij. Ya zuba ruwa a kwaf ya ciko ƙaramin spoon da gishiri ya juye a ruwan. Ya matse lemun tsami a kai ya ɗaga ya shanye domin ko ya sha tablet yakan jima kafin ya dawo daidai. Amma wannan haɗin take yanke yake sauke mai natsuwa. Yana jin maƙoshinsa tamkar zai tsage amma haka nan ya jure. Wata rana za ka samu matsala game da lafiyarka, Aliyu. Jinjina kai yayi alamun ya san da hakan ta hanyar bawa zuciyarsa amsa da na sani. Sardauna da Sadauki tagwaye ne ga mai martaba Farfesa Abdulhakam, duk kuwa da ba ɗumin ciki ɗaya suka sha ba, dan an haifi Sardauna da hantsi da maraice kuma aka haifi Sadauki, wanda faruwar haka ya so ta da ƙura inda Umma ta ce Sadauki shege ne, girkinta Mami Fulani ta ce, don haka ba shi da gadon sarauta. Domin a wannan lokacin mai martaba ya soma samun haihuwar 'ya'ya maza. Hajiya mai babban zaure ce ta tsawatar, wato mahaifiyar mai martaba, sannan ta kafa dokar duk ranar da Umma ta sake ambatar wannan kalmar a ƙarshen zamanta a matsayin matar ɗanta. Aikam ta shiga hankalinta inda ta kame bakinta har zuwa yau bata sake furta kalmar ba, amma ta reni zuciyar Sardauna akan son mulki bakin rai bakin fama. Dan takan ce da shi ko zai hau karagar mulkin da saƙon ne ya koma ga Allah sai ya hau kujerar sarautar Mungaye. Umma irin matar nan ne masu fuska biyu, inda cikin dabara take cutar da duk wanda ta tsani ganin walwalarsa ba tare da makusantar shi sun gano ba. Umma ta wargatsa zaman lafiya tsakaninta da Mami Fulani cikin salonta mai wuyar ganewa. Duk da ita Fulanin ba ta kula ta, tana ba ta girmanta, amma hakan bai sa ta kame kanta ba wurin mai da ƙaramin abu zuwa babba a tsakaninsu ta hanyar makirci kala-kala, wanda kafin mai martaba ya farga, Mami Fulani ta ƙunsa baƙin ciki har ya kai ta ga kamuwa da hawan jini. Sai dai bisa amincin Allah, mai martaba ya gano cikun Umma ba tare da ita Umman ta san hakan ba, wanda shi ma mahaifiyarsa ce Hajiya babban ta haska mashi fitila, a take kuwa ya warke makanta da ke ciki. Ya yi wa lamarin tufkar hanci ta siyasa ba tare da nuna fifikon da zai janyo tashin hankali ba, inda maimakon Umma ta gyara sai ta sake ƙaimi cikin fito na fito da sabon salon. Hasada gami da kishin Umma ga Mami Fulani ya samo asali ne akan tazararsu da juna tun daga kan ilimin addini da na boko zuwa dukiya, wanda idan bata zarta mai martaba ba to za su iya zuwa kunnen doki, dan mahaifinta mai tarin arziki ne wanda kowa ya shaida a cikin birnin Mungaye da wajenta. Ya rasu ya bar masa gado wanda ita da yayanta namiji ɗaya da ƙanwarta suka gada. Sannan tun kafin ta auri mai martaba tana kasuwanci wanda ke kawo mata kuɗi, domin tun kafin ta shiga jami'a ta mallaki restaurant na kanta, wanda a yanzu shine wurin cin abinci mafi girma da ƙayatuwa a cikin birnin Mungaye. Wannan ya tsole idon Umma duk da tana amfana da shi ita da 'ya'yanta, don Mami Fulani mai kyauta ce, bata taɓa nuna bambanci tsakanin 'ya'yan Umma da nata ba. Ko me suke so takan yi musu, domin kusan ita ta reni Sardauna da Sadauki tare da Imam. Shi ya sanya duk fitsarar Sardauna bai yi mata sai dai ya kare akan Sadaukin marainin wayansa, wanda ke ɗaga masa ƙafa ba don tsoro ba sai don koyi da halin fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya ce da mu zama masu yawan haƙuri. Har zuwa yanzu Umma tana kan sanya rashin jituwa tsakanin 'ya'yanta da na Mami, sai dai ba dukansu ne suke bayanta ba. Ta fi samun kan Sardauna sama da kuwa, shi yasa take ji da shi tamkar kwai, duk da shi ma Sardauna a cikin masarauta ne ke nuna mugun halin da tsanarsa ga Sadauki, amma da zarar sun fita wajenta tamkar babu komai tsakanin su ke nuna. Wannan halin ya aro shi ne dole ya yafa saboda gargaɗin mai martaba, dan ya tabbatar masa duk ranar da labari ya zo masa ya wulaƙanta 'yan uwansa a bainar jama'a, to ya tabbatar da ya bar masa masarauta bari na har abada. Ba Sardauna ba, hatta da Umma gargaɗin ya ratsa ƙwaƙwalwarta, sai ta ɗora shi a tsarin fitowa a mai fuska biyu irin yadda take yin takonta. Shine dalilin da Imam kan ambata masa kalmar a wasu lokuta in har ya taɓa Sadauki, sai ya zama Imam ne abokin karawarsa a maimakon Sadaukin. Ƙaunar Sadauki da Imam ya samo asali ne tun yarinta, inda aka kawo ma Mami Fulani yayin Imam, ta haɗa shi da su Sardauna ta raina har zuwa sadda suka yi hankali kowa ya koma gaban mahaifiyarsa. Sai dai har kwanan gobe Imam yana yi wa Mami Fulani ɗaukar uwa tamkar wacce ta tsuguna ta haife sa, shi yasa ba a yi masa shamaki da shiga shashi mai martaba a duk sadda ya nemi hakan ba. A ɓangaren 'ya'yan Mami Fulani kuwa babu ruwansu da rashin ɗa'a ga Umma, domin Mami Fulani ta hore su da kada su sake su shiga faɗar da babu ruwansu ciki. Sai dai duk wannan zaman lafiyar da Mami Fulani ke yi ga kowa a masarautar, hakan bai hana ta gamuwa da maƙiya ba waɗanda suke take wa Umma baya, irin matar sarkin fada da ma wasu, kamar dai yadda mafi akasarin gidan sarauta aka san shi, bai rasa 'yan bani na iya, mahassada da 'yan birne-birne a sirrai, duk dan ganin bayan wanda ya fi su samun ni'imomin rayuwa har da wurin mahalicci, domin duk wanda ya fi ka tawakkali na yarda da ƙaddara kairan ko kishiyarta, to ya fi ka samun dukkan ni'imomi wurin Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka ƙara cire mana tsatsa a zukatanmu domin alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Washe gari a makare Sadauki ya tashi, don ko masjid bai samu zuwa ba. Lamarin da ya bakanta masa rai ya ƙara jin tsanar budurwar aljanar, domin ita ce silar makarar shi, don bai samu barci ba sai wuraren ƙarfe 3 na dare, wanda ya yi sa ne cike da mafarkan daji mai duhu, yana ta neman hanyar fita ya rasa.
A ƙarshe ita ce ta bayyana cikin guguwa ta ɗauke shi suka yi sama. Lamarin da ya kasa ɓacewa a ƙwaƙwalwarsa kenan, ganin taimakon da ta yi masa alhalin ita ɗin azzaluma ce. Hakika ina cikin damuwa matsananci. Shin ina zan sake gamuwa da ita? Aliyu, ko dai fansa take ɗauka ne? No, ban yi mata komai ba, sai bisa tsautsayi wanda ita ta janyo afkuwarsa. Ya ambata cikin bawa zuciyar shi tabbacin shi mara laifin ne, duk da wani sashi na zuciyarsa na ƙaryata hakan, amma kaso mafi rinjaye bashi gaskiya yake yi. Wanka ya gabatar sannan ya yi sallah, ya koma saman gado ya kwanta dafe da ƙirjinsa, ya fara ƙoƙin karatun wasiƙar jaki wanda bai amfanarsa da komi sai sake shiga damuwa. Babban damuwarsa yadda yake kasa neman tsari da yarinyar, haka yanzu bai iya tashi raya dare da nafilfili kamar yadda ya horu da yin hakan a baya. Jin baƙon lamarin na son sake ziyartarsa sai ya soma hailala, zuwa can ya tashi ya shirya cikin shigar sarauta har da yin rawani wanda ya ƙayata fuskarsa ya fito a mai martaba sak. Siyayyar da ya yi wa su mai martaba ne ya ɗauka, ya bar na ƙannensa a nan. Yana fitowa da Sardauna ya haɗa idanu, yana zaune a dab da shiga babban falon sashin mai martaba. Cikin nuna kulawa ya ƙarasa gaban shi ya miƙa masa hannu tare da ambatar sallama. Ƙememe Sardauna ya ƙi amsawa, balle ba shi hannun don musabaha. Shanye ɓacin ransa Sadauki ya doshi shiga falon Sardauna, ya kara masa ƙafa ya daka tsalle gefe ƙiris ya rage bai faɗi ba. Kallonsa ya tamkar zai yi magana sai kuma ya gimtse ya shige falon cikin sassarfa. Sarauta dai sai gani ga masu gani. Sadauki na jiyo kalaman shi wanda ya soki zuciyarsa domin yana son sarauta tamkar rai da ajali. A hasashensa ma ya fi Sardauna ƙaunar zamowa magajin mahaifinsu. Mai martaba ya samu yana karyawa ya tako a sannu ya rusuna ya kwashi gaisuwa sannan ya zauna sosai cike da ladabi kansa ƙasa yana wasa da yatsun hannunsa. Aliyu Sadauki, baban mai Fulani, ina godiya. Mai martaba ya furta yana janyo jakar da Sadauki ya ajiye a gefensa. Motsa kai Sadauki yana murmushi domin lamarin mahaifin nasu game da ambatawa mahaifiyarsu kalma mai nuni da tsantsar ƙaunarsa gare ta. Ya daina ba wa kowa na gidan kunya domin a gaban kowa ambatar ta yake da mai Fulani ko mai queen. Gyaran murya mai martaba ya sa Sadauki mai da hankalinsa kan shi tare da gyara zama ya tsira masa ido. Aliyu, ina da magana da kai mai muhimmanci a game da abin kunyar da kake aikatawa, wanda lamari ne da ya taɓa martabar masarautar mu, domin aure saki babban zunubi ne a tarihin kafuwar masarautar Mangaye da ma cikin addinin Musulunci, domin ba a taɓa samun wanda ya taɓa sakin matarsa ba har sai mutuwa ce ta raba su, sai yanzu a kanka. Don haka ina mai sanar da kai hukunci na na ƙarshe akan lamarin shine duk ranar da ka sake sakin matarka ta sunna, wallahi ka ji na rantse ba ni ba. Na tuba abba na, ku yafe min dan girman Allah. Na roƙe ka kada ka furta kalmar da zai iya zame min matsala ko ya zamo ajalina. Ya katse mai martaba da sauri yana mai ɗaga hannayensa sama alamun ban haƙuri. Shiru mai martaba yana kallon sa wanda har lokacin ke saman gwiwoyinsa. Zauna da kyau, ga kayan karin kumallo nan ka yi. Na ƙoshi abba. Na soma wasa da kai ne? Girgiza kai yayi tare da ɗaukar kofi ya zuba kunun alkama ya soma kurɓa a hankali. Yana jin garɗin nono tare da madara da aka wadata kunun da shi na ratsa harshensa. Sai ya lumshe ido zamowar shi masoyin duk abin da ke alaƙa da nonon shanu. Bayan ya kammala hira mai cike da fahimta suka balle da mai martaba wanda a cikin dabara ke tunasar da Sadauki muhimmancin aure ga baligi, musamman wanda ke burin zama jagorar al'umma. Sadauki na amsar nasihohin ne cike da alfahari da samun mahaifin nasu a matsayin uba mai tarin nagarta. Suna tsaka da hirar Sardauna ya nemi izinin shigowa. Mai martaba ya basa ya shigo cikin ladabi, ya zauna tare da miƙo gaisuwa ga mai martaba. Da Sadauki suka amsa daga nan aka ɗora hirar da shi har zuwa lokacin fita fadar mai martaba. Ya sallame su. Mami Fulani ta shigo ta taimaka masa ya shirya, ya fice ta rako shi har dab da ƙofar shiga fada da ke ƙofar sirri, wanda sarki ne kaɗai ke shiga ta nan duk ranakun girkin Mami Fulani, domin tana yi masa rakiya yayin da Umma babu ruwanta da bashi wannan kulawar, nan tana kiransa da munafurci ne, ƙanin karuwanci. Hakika a wurin kula da mai martaba tun daga kula da cikinsa zuwa walwalar shi ya fi samun sa a wurin Mami Fulani. Nan ko ba ranar girkin ta ba ma, yakan sanya ta ta yi masa girki. Tun Umma na masifa har ta gaji ta bari domin mai martaba Abdulhakam tsayayye ne akan iyalinsa. Yadda yake shugaban al'umma haka yake shugaba a wurin iyalinsa. Sam bai ɗaukar rainin hankali akan abin da yake ikonsa. Shi yasa yake girmama duk abin da Mami Fulani ta zo masa da shi, ko da kuwa bai cikin tsarinsa, zai amsa da hannu biyu balle ma bata fiye zuwa masa da abin da bai zamowa daidai da ra'ayinsa ba. Soyayyarsa gare ta ya zama asali ne na ƙaunar da suke yi wa juna tun kafin a aura mashi Umma, wacce ta zamo ƙanwa gare sa, domin da mahaifinsa da na Umma ubansu ɗaya. Ya ci burin soma auren Mami Fulani a farko, amma mahaifinsa ya ce a'a, ga zaɓinsa da yake mai biyayya ne, Ya amsa baki alaikum. Shi yasa ko haihuwar fari Umma bata yi ba, ya auro Mami Fulani, sai dai bata samu haihuwa ba har sai da Umma ta haihu uku duka mata, sannan Allah ya bata kyautar 'yan biyu, su ma duk mata. A haihuwar Umma na biyar ne Mami Fulani ta yi wa 'yan biyunta Gambo, inda ta samu Aliyu. Bayan shi ta sake haihuwar 'yan biyu maza, Junaid da Jabir. Yanzu haka Mami Fulani na da set ɗin 'yan biyu uku, mata uku, maza uku, saboda a set na uku mace da namiji ta yi. Saifullah da Laila, sai ta yi auta takwaran mai martaba, suna kiran shi Ma'allim. ‘'Ya'yanta bakwai kenan, mata uku, maza huɗu, yayin da Umma ke da 10, mata takwas, maza biyu. A nan ma Umma na cike da hasadar Mami Fulani akan finta da ‘'ya'ya maza da ta yi. San ba bata gode Allah ba da ya albarkace ta ita ma da samun ‘'ya'ya mata jigon ginuwar al'umma. Ta masu saurare, a nan za mu dakata.